Bismillahir Rahmanir Rahim. Marucin kan dutse kashi na 81. Dadi ya ce, me yasa ba ku faɗa min ba tun da ta fara hakan? Ya ce, kira min ita ɗakin nasu. Sai yaro ya miƙe tafi wurin kiranta. Tare da uwar da suka fito falo inda uwar ke cewa da shi, ka dawo ashe? Ya ce, eh. Kawai ya juya kan Ihsan yana cewa, me yasa kowa na falo ana hira kika shige ɗaki ki? Yanzu nake jin duk kwanakin nan ba kya fitowa da wuri sai kin san sa ƴan uwanki yin late a school. Daga yau kada na sake jin hakan daga gare ki. Sai uwar take cewa, wata sabuwa yau kuma Ihsan ce aka yi wa kulli ba ni ba. Babu da yadda za ku yi da mu, gani nan gani nan bari. Ce ke dakata, wani irin magana ne wannan kuma haka? So ke a bata tana cuta ƴan uwanta a kullum ta sa su makara ko kuma me? Ai da ba haka take ba a baya, tare suke fitowa su wuce. Inda nake ta juyo ta ce, yanzu Rahama baki ji kunyar faɗin wannan maganar ba? Wa ƙaramar yarinya zaki wa haɗi wurin ubanta? Murmushi na ce da ita cikin dariya. Allah sarki Rahama mai daɗin suna, yanzu kuma ni ce na faɗa? Ni na faɗa masa kenan da ina baƙin ciki da Ihsan ko me? In ba baƙin ciki ba me yasa ki mata haɗi wurin ubanta? Banda kirbi me yake koya yaran su in ba gulma ba? Wayan da me yasa baki da tunani ne? Ina ruwan Rahama a cikin wannan zancen? Yanzu da ita ake zuwa school din ko mene wai? Ta juya gun nasa ta ce, ku da ke babbu da kuke cewa haka ko za ku hana ta zama da uwarta ne ko kuma meye? Dan baƙin ciki da suka yi gadon mugun abu a gurin uwarsu? Oh my God, wai meye ne haka ne kike yi ne Hindatu? Na faɗa miki ba na son irin haka. So ke kar ne wa Ihsan faɗa ko me idan ta yi ba daidai ba? Ihsan dai bayar da za ku yi da ita don ta zame muku ƙashin bakin tukunya. Ta Allah ba taku ba. Ta juya ta fice ku zuwa ciki. Yarinya ta samu wuri ta zauna a takura yayin da falon ya bayan wucewanta a ciki na sai Nasir ne yake cewa da ni, Mom, yau kuma yau ma ki mana wannan miyar bindin saniyar da kafar shi mana please. Nace Nasir an barka a tasha, sai dai ka faɗa maman Ihsan taimako don yau ita ce da girki. Sai yaran suka ɓata rai ya ce, ni yau shi nake son ci wallahi. Nace bari ban da gobe sai na maka duk abin da kake so. Sai uban ya ce, saboda me zaki musu batun da shi suke so? Sai na shiru, na san yin zai iya jawo mana matsala gun matar shi. Yaran suka ce Daddy ya ce ki mana shi, in ji Jiniyo. Nace kai da baka azumi ina ruwanka da abin shan ruwan mu na masu azumi? Aisha ta shi ciro min dan saka a ruwa ya sake kafin na taso, kin san wuyan dahuwa ne da shi. Isa ce ta miƙe zuwa ɗakin su, na san ko faɗa uwan ne za ta sai ganne ta fito ta shiga kicin ɗin a lokacin 11 na rana, lokacin yin abin buɗe baki ma bai ba. Amma haka ta bi ta baki kicin ɗin wai tana aiki. Ni kan ganin ta shiga ban yi yunƙurin tashi zuwa abin da zan yi ɗin ba. Ba ita ta gama ba sai baya uku da wani abu na rana na shiga na ɗora musu girkin. Sai ga ta fito daga ɗaki tana shiga na ta ce, me aka ɗora a wuta ne haka kuma? Bayan wannan uba abincin da na dafa sai an ƙara ɗora wani kuma again, wannan ya zama ɓarna ko? Na ce abin da ɗiyan masu gida ke so shine zan dafa musu. Ta ce haka za a ƙarewa wurin yi wa ɗiyan kishiya bauta, babu gode balle na gode. Gyara gyara dai magana ki, ko kin manta ni ma ina da masu ci a ciki ne da zaki ce hakan? A dai bari su girma kamar kowa mu gani, ba wannan 'yan tatsitsan ba da ba a san da su ba ma a gidan. Na ce a wurinki ne yake, amma gun wanda yanka musu rago ya san da su. Kin san an ce mai ƙarami wata rana shi ke da babba insha Allah. Magana take so yayi nisa, na fahimce ta sai na share ta na ci gaba da aiki na. Sai na ga ya dace na haɗa tuwon farar shinkafa a ci da shi. Ba ɓata lokaci na ɗora na fara aikin shi, sai dai babu yawa sosai. Da muka sha ruwa shi muka ci muka bar fatan doyan da ta mana wanda har ya yi ƙarfi ko dan yin shi ma da aka yi da wuri ne. Wanda daɗi ya shigo ya sami yaran a falo suna cin abincin su, a zaton shi shi aka girka a gidan. Sai da ya gama ya fito ya zauna cin abinci, yana buɗewa fatan ya tare shi a fuskar shi, take ɓata ran shi kam. Da ƙarfi ya kwana mata kira, don kwance take tun shan ruwa jikin ta mata nauyi, ta miƙe ta fito kai babu ɗan kwali babu wani kwalliyar da ta yi. Tana zuwa ya ce, me ne wannan saboda Allah? Yanzu Hindatu abin da zan ci kenan a gida a matsayina na wanda ya yi azumi ko kuma me? Ta ce me kuma yayi? Don Allah kai mutum baya ma ga gwaninta ka gode mai. Ya ce me abin gwaninta ana? Fatan doya ke kullum za ki iya wa mutane abincin ƙwarai ba dan kiwa kawai? Kada ki motsa jikinki ko kuma me ya kawo haka din? Ni gaskiya ba zan lamunci hakan ba, wannan ya cutawa ne a gare mu. Me aka rasa a gidan nan da ba za a girka mana abincin ƙwarai ba? Ni shi na iya kuma shi ne ba zan wahalar da kaina ba don a yabe ni ba ko wani abin mutum ba. Mutum na fama da azumi ya aiki ya gaji a kawo mai wani ƙorafi can kuma. Ya ce ya yi kyau, za ku ji mu a gidan da ke idan wani abincin zaki dinga girka mana. Ta ce haka ne sai dai ne wa mama waya ta kama wata yar aikin don ba zan iya wannan wahalar ba gaskiya. Ya ce yanzu dabara ya rage gare ki, ai idan ta zo sai ta girka iya abincinki don ba zan auro mace ba ta ce ba ta iya min girki in ci ba. Ya kwala Junior kira ya ce kira mu maman ko a ɗaki. Yaron ya zo ya kira ni ina ba Haidar nono, na ce ga nan tafi. Yaron bai gama shan nono ba na miƙa Atika shi na fita. A Zaune na same su yadda na ga zaman su yau yasa na san akwai matsala kenan. Na ƙaraso ina mai barka da shan ruwa. Ya karɓa min a daƙile ce, ina abincin da na ga kin yi? Na kai ido na kan fatan da ke gaban shi fari na ce, na ba yaran. Ya ce, babu ko kaɗan a bani? Na ɗan shiru can na ce, akwai shi. Ya ce, a bani don Allah. Na juya na koma ɗaki na ɗauko mai shi wanda za su yi suhur da shi, na kawo mai har miyar da komi ma. Na je ban tsaya ba zan wuce ta ce, in dai kirbibi abin yi ne sai mu zuba magani, dama shirin da kike son ƙulla min kenan yasa kika yi wani girkin. Ban iya shiri ba, ni da bakin mai gidan ne wa girkin, ne wa yaran girki. Wacce ta faɗa miki bata faɗa miki daidai ba ne ba ɗazun yadda aka yi. Ta ce, wa yake nufin ta ba da amin? Na ce, wacce kika hana karɓa abincin ai ta zo ta karɓa ta ci duk da kin hana ta ɗin. Ya isa haka please. Yana kallon mu abinci a bakin shi, daga haka bai ƙara cewa komai ba, ya ci gaba da cin abincin shi yana juya. Na juya zan wuce ya ce, jinan. Sai na juya ce, ku saurare ni, daga yau girki a haɗe za a dinga yin shi, ban yadda a ƙara raba tukunya ba a gidan nan ba. A zato ita za ta fara ƙorafin saboda me aka haka, amma sai na ji ta ce, ya dai fi idan ba zan iya wahalan banza ba ga abinci ba. Na ce bai da matsala. Ta faɗa hakan, ni me zan ce? Na ba da kaina duk da na san mu ne za mu cutu, ba za ta yi komai ba, ita ta sani. Tun wani rana muke komai a gidan, tana ɗaki kwance da ƴarta, sai in an sha ruwa su ne farkon ɗiba. Ni dai ban ce komai ba akan hakan dai min daɗi. Wannan kenan. Ni dai ranar ina barci ban yi, bayan na farka ne Aisha ke cewa da ni wai sun fita shi da Hindatu. Ban ka komai ba sai da suka dawo ne na ga ana ta shigowa da kaya irin na raba ma dangi ɗin nan da ƙarshen azumi. Aiki na nake yi ban bi ta kansu ba sai da dare ne ya kira mu, na zo na zauna yake cewa kayan da za a ba mutane na sallah ne, sai ku list ɗin wayan da kike son a bawa a fat ɗinki. Na ce ayya an gode, dan na riga da na sayo ko har an kai musu ma. Ina fata haka, ina faɗa haka na miƙe na bar wurin, ban tsaya ba, ya bi baya da kallo kawai. Na koma ɗaki ina mamakin hali irin na daɗi. Ni me ya ɗauke ni ne wai? Zuwa Hindatu fitan su karo na uku kenan a gidan nan tare. Na farko wai sun fita zuwa gidan wani abokin shi, a bakin matar mutumin nake jin labari. Sai na biyu wai sun je sayayya ne a wani plaza na gida. Sai kuma yau da suka min wannan rainin waya babu ko shawara haka kawai dan an mayar da ni yar talaka, wai na list ɗin wanda za a yi alheri a fat ɗina don muna talakawa ko me. Ban fita ba duk da nike da girki har ya gama abin da yake kwanta. Sai washe gari ina zaune ina shafa mai ya shigo ɗakin. Ban juyo ba na mai ina kwance ce, wai Rama, me yasa baki sa a zauna lafiya ne ke yanzu? Yadda kika yi min jiya kin kyauta kenan? Ni dai ban yi magana ba sai shiru nake kawai. Shiri na nake yi kawai. Ya ce, ba da ke nake magana ba ne ba, kin ƙyale ni. Na ce ka je ka ƙara wacce ta siyo din ta kai wa ƴan uwanta can, ni duk da talakanci in bani ɗaukan wulaƙanci kishi idan ta mai da kai yadda take so, ni ba za ta maida ni ba, dan ba zaman ta nake yi a nan ba, balle ta ce za ta ba wa ƴan uwana abin da ta ga dama ta ga ya dace da su ba. Wato ga na ƙauye ko? To ku bar abin ku, nagode, Allah ƙara arziki da buɗe. Gaba na juya zuwa wardrobe na fara fitar da kayan da zan sa a jikina. Yace yanzu na gane nufin ki Rama, wato don mun je da Hindatu ta ni zaɓa shine bakin cikin ki ko me? Na juyo nace bakin ciki, bakin ciki akan me fa? Akan ka fitar matarka ko kuma me? Ai ba yau ka fara fita da ita ba, ko a Kano ya dame ni ne sai yanzu zai dame ni? Ni dai na san ba wai ban wa kishi a shishike ba balle ni ai min. Gabara kuɗi ka ba mu kace kowa ya saya wa yan shi kayan sallah, sai yanzu ne ita ta san hanyar yaudara ko kuma me? Sai ya shiru abin da yake tunani, sai ya san hakan aka yi da ya magana na kama mai shawaran akan kowa ya sai wa nashi da kanshi din. Yanzu ko ita ce ta ba da shawarar kan a sayi a raba mutane, kuma gaskiya wanda ta ce wai namu din bai kai inda wanda ya ga ta zaɓa ba a ɓangaren ta. Yayi magana ta ce kallon ya burge ta ne sosai kuma zai karɓi yan uwanta, kada zai ya burge ta ne sosai kuma zai karɓi yan uwanta sosai don suna son kalan. Yace yanzu dai kina nufin ba za ki karɓa ba? Na ce ba nufi na ba ma bana karɓa ba, na yafi har ga Allah a ba wasu. Yace to shikenan, za ki gane kin min wulakanci ga haka. Na ce ai na saba, ba yau ba ne ya faru ba din hakan gare ni, in dai wulakancin ka ne. Wani abin an ce idan baka yi magana ba sai ya zama maka ciwo a zuciyarka, dan magana na da amfani saboda idan kai sa'a za a daina. A ɓangare na ma magana ya min rana don ashe wai gajiya suka yi a ranar da har da kayan sallan ma da na yara za su sayo, sai suka gaji suka da gida, washe gari za su koma su sayo din. Yin wannan magana ne shi yasa ya yi dogon nazari, duk da ran shi ya ɓaci a yadda ne mai da farko, amma daga baya da ya tunani sai ya ga rashin dacewa haka ɗin. Don inda gaskiya ne ya kamata ya ɗauke mu tafi tare a sayo komai da ni, ba su ware ni ba yadda suka yi min ɗin ba. Ya kuma tuna a bara yadda aka yi saye ko aka sayi kowa kuɗinta ya bata ta sayo ita da yaranta da kayanta da na yaranta. Washe gari ko da ta kai zancen zuwa saye sai cewa da ita ya fasa, zai ba wa kowa kuɗin shi ya saya wanda yake so da yaran shi yadda ya saba ya mana ko da yaushe. Ranta ya ɓaci ta ce wannan ba shawarar ka ba ne ba, na sani. Ko dan jiya matarka ta yi fushi ta ƙi karɓar kayan yasa zaka canza shawara a yadda muka tsara da farko.
Ya ce in ma haka ɗin ne ji haka ne, don ba haka na saba yi ba da farko ba, ai tun farko sai da na so kin wannan shawara naki, amma kika kawo min kabale da ba'adi, don haka a bar wannan zance, zan ba kowa kuɗi yadda na saba ne. Amma idan kai mana haka mu aka ƙwara ni da Zulfa tunda sun fi mu yara. Ya ce au, shi ne ya kirma ki, ashe kika yi wannan shawarar ba dan Allah ba ne ba ashe kika yi. Rahama na da gaskiya kenan, ta fahimci abin da yasa kika yi musu haka din kenan ashe. Ta ce da yake ta iya yaudara ba dama ai haka yasa ta haɗa da yin Majuju don ta haifi ɗiyanta masu garaɓasa. Ya ce kewa ta hana ki yin hakan, ai kin riga ta shiga gidan. Ta ce Allah ne bai kawo ba, kai ma ka sani ai. Ya ce ashe kin san Allah mai yi, ita ma shi ɗin ne ya bata a lokacin da kowa bai taɓa zata ɗin ba, don haka ban san dogon zance kan maganar. Na riga da na faɗa miki shawara na dan tun farko haka na saba yi muku ai. Ni dai ban san sanda yawa ƴan uwana da iyayena aiki ba, sai ji nake suna bugo waya suna min godiya, amma sai na ƙi tambaye shi abin da ya aika masa da shi. Ya je Kano gun su anti, kwanan shi 10 a can gun su anti, ya gama abin da ya kai shi ya dawo Abuja gurin mu da aikin nashi. Rana ya dawo ne ya ban kuɗi na da na yara na har da su Aisha da Atika da Helen da ke wurina sai da suka samu. Haka sa na fahimci ko mu haka yi mata, sai da zan tashi ne sake miƙo min wasu kuɗin, ya ce wannan na Nasar ne da Jini, don uwarsu ta ce na kawo miki tunda a nan suke gunki. Mamaki ne sosai da anti ta sauko haka ba kamar yadda watanni da suka wuce ba, ashe yaran ne kan yawan faɗa mata komai a waya, shine yasa ta ƙara sakewa a ranta. Ta dai fahimci ba wani abu a zuciya na ba kanta, zigin mutane ne kawai yasa ta ruɗani dama, amma ita har yau ba za ta iya cewa ga abin da ne mata ba. Washe gari muka shiga kasuwa da yaran, ne musu sayayya sosai yadda ya dace da kowan mu, har Haidar sai da na sayo mai tunda yana da su dama a aje. Na so mu je Kano mai sallah a can, har daɗi ya amince, sai hidimar tafiya muke ta yi baki ɗayan mu dan bai fi kwana 3 ba ko 4 a yi sallah ba. Komai mun yi na tafiya, amma ranar yana dawa sai ya zo min da zancen ba tafiyan mu Kano, sai dai zai tafi da Nasir da Jino su yi sallah a can. Ban ji daɗi ba, babu yadda zan yi, dole muka haƙura da batun tafiyan nan dai. Na san dole akwai matsala ta wani wurin akan haka. Kek na haɗa lafiyayye da su donut da sauran snacks da za su tafi da shi ne, kuma sa'a sun yi daɗi sosai don sai ƙamshin vanilla flavors ke na saka a fararen robobi. Na ba yaran su kai wa anti da Alhaji Daɗi da Alhajin Daɗi da abban anti na sallah ne. Washe gari za su tafi ya kira mu yake shaida mana Sani zai kawo mana naman sallah da sauran abubuwan buƙatar da za mu buƙata na hidimar sallah ɗin. Ya kuma kawo kuɗi masu yawa ba ko mu yi mana sallama suka tafi. Da yamma sai ga nama mai yawa Sani ya zo mana da shi, zaka ce ma saniya ce sukutun ma aka yanka ta. Muna aka yanka mana ita. An gyara shi can iyakar mu dai aikin shi kawai. Muna shirin fara aiki sai ga Hindatu ta fito tana wani yatsinar fuska ta ce, ke Rama, a raba naman nan biyu a bani nawa. Na san tsiya take ji, da haka na ce kamar ya raba biyu, a dai kasa a cire kowa, ku ɗauki kasan ku tunda ba mu kaɗai ke da haƙƙin shi ba. Masu wasa muka fara rikici kan hakan, ta ɗauki waya ta kira mai gidan cikin masifa lokacin na falo can ma ana wani rikicin tsakanin anti da Zulfa kan abin sallah ɗin. Sai da ya gama sauraron ta ya ce ki sa wayan nan a handsfree mu yi magana ta ji. Ta ɗauka ya goyi bayan ta ne sai ta ce a fusace, ya ce ki saurare shi ki ji abin da zai faɗa. Na ce ai ga ni tsaye ina jin ku. Ya ce Hindatu ta ansa, ya kira na suna ni ma na karɓa, ya ce a kasa a ba kowa da ke gidan har mai gadi tunda abin naku tsiya ne. Ya ce ai gaskiya ta faɗa, abin da aka sayo don amfanin bikin sallah zai kawo fitina kuma wai me ke damun kanku ne haka please, da wanne kuke so da ji ne wai haka? Ta ce haka zaka ce? Ya ce me yake son na ce? Nama kuka rasa a gidan ko me da wannan zai kawo muku fitina haka? Dan ba ku da tunani. Na gane abin naku haɗin baki ne don kawai ku ci mutunci ku hana ni kwanciyar hankali. Ta juya a hasal tana faɗin ke da tsiyar nama sai ki haɗa da naman duk ki cinye, ina ruwa dan baka saba da ganin hakan ba dama. Nace ni da ke yanzu ai sai a bambanta wanda ya nuna zalamar shi. Baki dai ƙwaruwar mu kan hakan, duk da ta wuce tsaye ne a kasa shi daidai sai ka san mu ni da ita yafi na sauran yawa. Nace Aisha ta kai mata nata. Can ta koro ta da naman tace mu je mu karata mu da ya zama wa bakon gani a gare mu. Ta damun da shi nace ta saka a fridge ta aje mata. Dan suka shiga gyaran shirgin naman da yake yaran na da hazaka zuwa 10 dare sun gama komai suka saka a wani katon roba mai marfi suka kawo ɗaki. Da dare sai ga anta bugo min waya tana min godiya wai ta ga yara sun zo da abin arziki. Ne murmushi kamar tana gabana nace haba dai anti, a wannan ba komai ba ne ba, ni ina zan iya abin da kika yi min. To a dai ta haƙuri don kin san zaman kin da wurin ki ba alheri ba ne ba. Da biyu ta zaɓi zama a can ɗin. Yaran nan sun faɗa min irin zaman da kuke a can ɗin. Kina ma da ƙoƙari Rama, in ni ce ai da na bar mata gidan na dawo inda na fi ƙarfi. Na ce a ina yanzu kuma haka kike son dawowa tsakaninmu bayan ta riga ta kafa amma na dariya ta jima tana min hira cikin hira da gicinsu da Zulfa ta ce tana ganin haɗin baki suka yi akan haka. Na ce anti ni dai na san ba na shiga haƙƙin kowa.
Shiga na ne dai ba zan ɗauka ba. Ta ce to a ƙara haƙuri. Muka yi sallama ta kashe wayan ta bar ni da mamakin ta. Washe garin sallah ko da 10 duk mun gama komai na abincin da za mu ci, da ba wasu za mu aika ba sai makwabtanmu da ba musulmai ba. Na sa abinci da soyayyen nama da abin sha na aika musu da shi. Na tura Aisha ta faɗa mata an gama abinci yana saman dani idan sun tashi ci. Bata ƙi ba ta turo ƴarta ta ɗiba mata, ita ma isan nan falo ta zauna ta ci nata. Rana da daɗi zai da sai gashi ya zo mata da wata 'yar aiki, sai dai bai dawo da yaran ba, za su tsaya can su yi hutu a wurin uwarsu ne. Dawa daɗi babu abin da ya canza tsakanin, don har yanzu baya iya aiwatar da komai idan muna tare da shi. Sai dai idan da sauran matan shi yake zai iya gudanar da komai normal yadda ya saba. Ta abin baya damu na har ya fara yi min magana, sai gashi wai laifina zai gani kan haka. Wai ni ban ma damu da halin da muke ciki ba ni da shi din. Na yi da sallah asubahi na zauna a wurin na fara tunanin me yake kawo mana wannan matsala ne haka tsakanina da shi. Dan gashi har mun fara samun matsala zama akan haka din da shi. Na kira Zara abokin shawara na nake faɗa mata halin da muke ciki, ban ko kai ƙarshen magana na ba ta katse ni da faɗi cikin tashin hankali. Rahama, kina ko da hankali kuwa? Kina cikin wannan babban matsala haka kika zauna a tsawon wannan lokaci mai tsawo haka abin na damin ki? Nace Zara, ni me yake so na yi ne wai? Tace kin ko san abin da ke damun ku daga ki har shi ba fa ƙaramin abu ba ne ba. Wannan dan asiri ne da aka yi ake tsakanin miji da mace da Hausa ake kira da dan baka. Ba zai taɓa samun nutsuwa da ke ba sai idan wani asirin ya bar, sai wannan asirin ya bar aiki a tsakanin ku, tunda da sunan ku aka yi shi. Amma dai an yi shu'uman mata wallahi, dan yanzu ba za mu ce ga wacce ta miki wannan abin ba tunda kina da kishiyoyi da yawa. To tun bayan wana da Zulfa sai hankali na ya fara tashi don ba ƙaramin tsoro kalamanta ya bani ba. Ni lafiya na shine fi min komai a rayuwa na, in dai za su bar da lafiya na ina iya bar musu mijin ma a zauna lafiya. Amma ta ina zan fara wannan? Wa na sai mana wani shamaki a tsakanin mu ni da shi, dan duk kishiya kishiya ce dai. Amma wa zan zarga a wannan matsalar? Shi Hindatu da ke nan zaune tare da mu ko kuwa wanda ke gida ne suka yi min haka din wai? Nan dai na zauna yana ta faman tunani wanda har na gama ban iya gane komai ba daga ciki ba. Abin da na yanke daga ƙarshe shine zan ɗunguma na tafi da kaina wurin kai kuka na ga Allah da ya min tsari akan duk mai bina da wannan mugun manufa. Me na tare musu da har ya zafi haka suka min wannan mugun asirin da sai jahili ne zai iya yin shi. Sannan an kalla fara rama a tsaye gashi ba bayan Zara Amina ta ban iya faɗa kowa wannan zance ba dan kunya ne a ji shi ga baki na haka. Muna shin wani hali ranar sai ga message ya shigo a email ɗina asibitin da na yi wata ƙasa suna neman mu zo interview wurin su. Murna farin ciki duk ya kama ni a lokaci ɗin. Daɗi kawai nake jira ya dana faɗa mai da ji me zai ce akan zancen. Ko da ni ce da girki na, don haka na tsara kwalliya na da na ɓata lokaci wurin yin shiga lafiya abinci da na girka don shi a ranar. Bai shigo ba sai yamma sai da gida. Ina ɗaki na ina ba yaro na nono na ji muryar shi. Atika na miƙa yaron bai ƙoshi ba. Ya ɗan saka kuka na fice da shi zuwa ɗakin. Tana fitowa da shi uban ya ji kukan shi ya ce kai Atika, aka yi ne yake kuka? Ka min shi ne. Ta miƙa uban yaron ta yana cewa wai bai ƙoshi ba da nono shine yake kuka. Dadi ne ce ita nonon nata na sayarwa ne ko me za ta yi da shi ne da ba za ta bashi ba ya sha ya ƙoshi ba? Daga ƙofa ina fitowa na ce cikin wani murya na jin ra'ayi na ce wallahi daɗi ya fiye tsotso shi bai ƙoshi da nono. Ya dago yana kallo na, na tabbatar shiga ta mishi kyau dan ni kaina na sani saboda kayan ya fitar min da ƙuruciya na a fili. Ya murmushi ya ce nawa za a sayar mana a bashi ya sha ya ƙoshi yadda yake so. Na sake cewa daɗi don Allah bar shi yanzu Aisha za ta ƙara mai da abincin shi ya sha. Wallahi Rama ki ji tsoron Allah in baki son Allah ya kama ki da laifin ɗaukar alhakin wannan yaron. Dan wata 6 da kai a ce bai sha nono ya ƙoshi ba sai wani abinci can na bature. Ban so ba na miƙa hannu ina karɓar yaron a wurin shi na ce ji shi da Allah sai ɗan banzan tsotso da shi akai akai ba ka ɓaci da ci wallahi. Koma maka daga ni har shi muna ɗan hira yaron na shan nono ya ce ina yaran? Nace sun fita wasan ball suka ce. Yace kai yaran nan ba sa ji wallahi. Nace to maza ne ba a raba su da irin haka din, sai dama ba mata ba ne ba, sai dai a saka ido kawai ga mu'amalar su. Sai dai haka din ma amma ba kullum ba dai kandan an wuce wurin kwalliyan da ba biyan kuɗin sabulu aikin banza ne yin shi. Gaba ɗaya muka juya inda take tsaye tana magana cikin tafiya zuwa ƙofar baya. Shi dai na ɗauka bai fahimci maganar ta ba, amma ni sai na fara zargin anya baya daga Hindatu muke samun matsala ba kuwa. In ba shi ba ya ta san me ke tsakanin mu ni da daɗi? Na san daɗi ba zai taɓa faɗa mata komai ba a tsakanin ba duk yadda suke kuwa, dan shi ba namijin da ke zama ya ma wata maganar ba ne da matar shi ba, maganar matar shi da wata ba. Tafi take tana waƙa mai kama da habaici kamar an ɗauke ta an raɗa a ƙasa ta faɗi a ƙasa tima tsakiyar fala. Ba ƙaramin buguwa ta ba ga wannan faɗuwar. Shine ya ce inna lillahi, me haka ya aka haka kuma kika faɗi? Sannu tashi.
Bai miƙe ba, yana zaune inda muke yana cewa, "Me kika taka kuma haka ya kada ke wannan faɗuwa haka? Ai sai ki karye ko?" Allah ya ba zalimin bawa ba ne ba, don shi ba a mai gadara in ɗaukan alhaki abin yi ne kaɗan mutum ya fara gani a rayuwar shi. Ina faɗa haka na miƙe na bar wurin, ban mata sannu ba. Ta miƙe da kunya ta nufi ɗakin ta tana cewa, "Ban san shegen yaron da ya zubar da ruwa ba a saman tiles ɗin nan ba kuma." Nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.